Propaganda ne. Idan gaske ne ta ya zama Kirista, sai ka duba labarin, ta ce 99 ta yi converting ta zama Kirista. To me kawo dawo da labarin 99 yanzu kuma? Duka ne? Ganin yadda Kiristoci ke zama musulmai ne? Ganin yadda reverend da pastor suke zama musulmai ne tada musu da hankali? Shi ne kawai, ba nan ba. Wanda pasto ne, baban shi pasto, akwai wanda reverend ne, ya faɗi gurin shi, ya faɗi cocin shi, sun sani kuma sun san cewa reverend ne. Ba inda za a ba ƙaryata. Da ƙarya muka yi, da an fito an ƙaryata, an ce to ai ƙarya yake, wurin da ya faɗa da garin da ya faɗa ba. Pastors masu ilimin Bible suna komawa musulmi, amma kai ka taɓa ganin malamin addini na musulunci ya koma Kirista? Wannan hukum propaganda da ake, ba magana ake ta wata malama ba. Ana magana cewar wata ma'aikaciyar NTA, wadda duk NTA ɗin nan sun yi denying, babu wata ma'aikaciyar sa wadda take wannan. Ta ce 99 fa, shekara 20 da nawa yanzu, ana magana shekara 26 da ta zama Kirista. To me ya kawo labarin ne? Wallahi duka ne aka kawai. Sun ji alamu cewar wato addinin musulunci yana ragargaza kowane irin addini a duniya. Garin da akwai garin da muka je, sarkin garin yana saman dutse ne, shekarar shi 23 a saman dutse, bai taɓa saukowa ba, sai dai mutum uku ke hawa su gan shi, dai yana da wakili a ƙasa. To wakilin nashi ya musulunta, babban dogarin shi ya musulunta, wasu ɓangare na garin sun musulunta. Sarkin gaba ɗaya ya ba da umarni har ya mutu ba za a yi ibada a cikin wannan garin nashi ba. To amma ya raba garin biyu, ya keta, ya ce to nan tsallaken musulman su koma su gina garinsu. To amma ko yanzu ba wani fasto ni in dai fasto ne da za mu tsaya ya tsaya, ban ɗauke maka kowane irin fasto ba ne, ya tsaya gabana ya ce min Yesu Allah ne, in ce mai ba Allah ba ne ba, ban kure shi ba, babu shi wallahi. Shi ya zo ya ce min, ya nuna min Allah, Yesu Allah ne a Bible, ni in ce mai ba Allah ba ne a Bible. Babu wani fasto yanzu ba a yi shi ba wanda ba zan iya kure shi ba. Ban taɓa kawo ma kaina zan yi wani abu na layin da'awa ba. To kawai wannan abun al'amari ne na Allah kawai. Ita iya wannan abun na ko wallahi ya ishe mutane wa'azi. Wato rayuwa ce wadda kawai kamar mu Allah ikonsa kawai. Wallahi ni da nake yi, wallahi ban taɓa tunani ba a rayuwata dai in ce ina tunanin wai ni zan koma ina yin da'awa ko ina wani faɗakarwa ta ɓangaren wa'azi. In ka ce min kayi mafarkin haka, zan ce a'a.
AMC Hausa, hasken al'umma.